Jama'a masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shine da ke kawo muku al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya da ma ƙasashen ketare. Sunana Khadija Yakubu Ajiya. A yau ina tare da babban bako, Honorable Umar El Yakub, babban mataimakin shugaban ƙasa na musamman a harkar da ya shafi Majalisar Wakilai ta Najeriya. Barka da zuwa shirin namu.
Assalamu alaikum, barka
Wa alaikum salam. To, daga lokacin da ka samu wannan mukamin zuwa yanzu, wasu irin tsare-tsare zaka iya cewa ka kawo da zai iya kawo kyakkyawan canji ko kyakkyawan dangantaka tsakanin Majalisar Wakilai da kuma fadar shugaban ƙasa?
To, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, daga sanda Allah ya sa na samu wannan mukami wanda mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya bani, wato 10 da watan da ya gabata, na samu kaina akan aiki kusan na farko shine miƙa wa Majalisar Wakilai ta Najeriya akan wato bills guda biyu, wato ƙudurruka da ake son su zama doka guda biyu. Na farko shine akwai ƙuduri da mai girma shugaban ƙasa ya bayar ta kaina na kaiwa shi ma mai girma kakakin shugaban Majalisar Wakilai ta Tarayya na gyara albashin ma'aikatan Najeriya. Abu na biyu kuma shine akwai wani bill shi ma wanda aka kai wa mai girma shugaban ƙasa don ya sa hannu a kai, wanda ya bai yadda ya sa hannun ba amma ya ba da dalilai a kai, wanda ya shafi al'amarin dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Koriya. Wannan su ne aikina na farko, wanda kuma alhamdulillahi a ran da na kai wannan wato ƙuduri zuwa majalisa, kashe gari aka saurare shi, wanda kuma I'm sure yanzu kowa ya sani an tsaya an yi karantawa ta farko, ta biyu a Majalisar Wakilai ta Tarayya, har ma aka yi public hearing, wato aka saurari batutuwan al'umma a kan shi wannan bill ɗin na gyaran, wato wannan ƙuduri na gyaran dokar wato albashin ma'aikatan Najeriya, wanda kuma alhamdulillahi bayan an saurari wato batutuwan 'yan Najeriya, ita Majalisar Wakilai ta Tarayya ta ƙara zama har ta zartar da shi, ta tabbatar da shi akan doka, wanda a yanzu a Najeriya idan an dawo bayan zaɓe, su ma kuma Majalisar Dattawan Najeriya za su duba su ma su yi wannan wato sauraron batutuwan al'umma don a tabbatar da shi su ma a ɓangaren su, tunda muna wato majalisu biyun kowanne yana yin aikinsa daban ne, sai kuma a zo a haɗu gabaki ɗaya a duba abin da aka yi wajen gyara a gyara kafin a tabbatar da shi a doka, wanda kuma shine za a mayarwa da shugaban ƙasa ya sa hannu a kai ta fara aiki insha Allah. To wannan shine abin da na fara yi na farko, but kafin nan ma na ran da aka rantsar da ni, bayan an gabatar da ni wato zuwa wajen shugabanci, na nemi saduwa da su, da shi shugaban kakakin majalisa da kuma mataimakinsa da kuma wato leader na majalisa, wanda shine kuma leader wato jam'iyyar APC a majalisa. Duk na sadu da su, mun tattauna da su ta yadda za mu samu fahimtar juna, yadda za mu samu dangantaka kyakkyawa, saboda a samu yadda za a rinƙa samun wato sadarwa ingantacciya tsakanin fadar shugaban ƙasa da ita majalisa, saboda a yi wa mutanen Najeriya aiki.
A masha Allah, daga lokacin da ka hau, ya za ka iya danganta dangantaka faɗin majalisa da kuma ita majalisar wakilai?
To akan gaskiya, daga sanda na hau zuwa yanzu babu abin da zan ce sai mu gode wa Allah, saboda kamar yadda na faɗa miki, ƙudurin farko da na kai a ranar da na karɓa daga fadar shugaban ƙasa na kai majalisa, kashe gari aka sa shi don a saurare shi a majalisa. A ran da aka sa shi kashe gari ɗin, a ran nan aka tattauna shi, aka karantawa na farko, tunda duk doka sai an karanta sau uku. Aka yi karantawa ta biyu, aka mai da shi karantawa ta uku bayan an yi public hearing, wanda an karanta ta ukun yanzu har ya zama wato doka daga ɓangaren Majalisar Wakilai ta Tarayya. Bayan haka kuma na gaya miki mun sadu da su, mun tattauna yadda za a samu fahimtar juna sosai tsakanin fadar mai girma shugaban ƙasa da ɓangaren Majalisar Wakilai tarayya. Bayan haka kuma shi mai girma shugaban ƙasa a wato shekaran jiya nan, alhamdulillahi, da kuma campaign council ɗinsa, wato tsarin campaign ɗinsa na shugaban ƙasa, aka shirya wato cin abinci na musamman da 'yan majalisar wakilai ta tarayya wa'anda suke na a yanzu da ma wanda Allah ya ba su Dama za su yi takara a jam'iyyar APC. Wato wannan a ɓangaren mu kenan na jam'iyyar APC. Aka sadu da su, aka yi tattauna, aka ci abinci a wato a 'yan uwa, a 'yan gida ɗaya. Muka dubi yadda za mu fuskanci zaɓen da kuma yadda za a ci gaba da yi wa 'yan Najeriya aiki ta kansu da neman fahimta fiye da wacce aka samu a da, in Allah ya sa mun dawo gwamnati.
Allah ya tabbatar da alkhairi. To a taƙaice dai kana nuna mana cewa akwai kyakkyawan dangantaka kenan tsakanin fadar shugaban kasa a wannan lokacin da kuma ita majalisar wakilai.
Babu shakka akwai, alhamdulillah.
To kafin wannan lokacin ana korafi akan cewa akwai dangantaka tsakanin ta majalisar wakilai ba majalisar da ta ma baki ɗaya, ana samun wato rashin jituwa a tsakanin fadar shugaban kasa da kuma majalisar wakilai. A matsayinka na wanda ya shiga wannan mukamin, wasu irin abubuwa kake iya cewa ke iya janyo rashin wato kyakkyawan dangantaka tsakanin wa'annan rashin biyu?
To akan gaskiya, saboda ita majalisa ta hada da wato mutane da suka zo daga ɓangare daban-daban, musamman jam'iyyu daban-daban, kuma kowace jam'iyya dama ya kamata a ce tana da nata ƙudurarruka da manifestos da yadda take son ta gudanar da al'amuranta da abin da ta yi wa mutane alkawari wanda a kansa za su tsaya. Wa'ansu abubuwan idan jam'iyyar da take da mulki wanda shi ta yi wa mutane alkawari take so ta yi, za ki ga ba akan samu wani lokuta da jam'iyyun hamayya su kuma ba su kalli abin yadda su jam'iyyar da take mulki take kai ba. To akan wannan sai ki ga duk abin da aka kawo wanda shi bai dace da nasu tunanin ba, sai su rinka ƙoƙari suna kawo wa tangarɗa wajen tabbatar da shi. Wannan abu ne da yake da kyau because shi ne demokradiyya, a samu fahimta, a samu bambance-bambance, amma daga ƙarshe a duba a kalli wa ake wa aikin nan ne. To wanda ake wa aiki 'yan Najeriya. To me ya fa'idantuwar da 'yan Najeriya su yi da wannan ƙudurruka da ake yi? Sai a haƙura wani lokacin a bar siyasa, sai a duba mahimmancin abin da aka kawo. To wani sa'in wannan haƙurin sai ya zo wato da ɗan tsada, tsadar ma'ana sai an yi aiki mai yawa wajen jawo hankalin wa'anda ake son su yadda su tafi da shi. Amma wannan duk abu ne da gwamnati tana da dama, kuma aiki ne na irin kamar ni da aka bawa in je in tabbatar na shawo kan wa'anda su ba su fahimci abin da gwamnati ke nufi ba, don su fahimta, don su yadda, don su aminta. Kuma in kai abin ma wato baza shi a wajen al'ummar Najeriya ko 'yan Najeriya wanda su suka zaɓo su, su ma su fahimci me fa'idantuwar da Najeriya za ta yi ko su za su yi a bisa wannan mataki da gwamnati ta ɗauka. Saboda haka su taimaka wa gwamnati, su sanar da wanda suke wakilcinsu, su ce mu fa mun aminta da wannan abin, don ku je ku taimaka kusa. Ba zancen ba na jam'iyya ba ne. Misali, yanzu gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi gyara, kamar yadda na faɗa miki, ta yi ƙuduri na wannan gyaran albashi. Shikenan sai 'yan majalisa zo su ce su a ba su yarda a gyaran albashi ba. To kin ga wannan da mu ma'aikatan shugaban ƙasa da gwamnatin Najeriya da kuma su 'yan Najeriya za mu haɗu ne mu faɗa wa wato 'yan majalisa cewa alherin wannan abin fa yana da yawa a mutanen Najeriya. So haka ya zama wajibi mu da muka zaɓe ku, dama mun zaɓe ku ne don ku wakilce mu, ku yi abin da zai taimake mu da abin da muke so. To ya kamata ku yarda da wannan ƙudurin na shugaban ƙasa, a haƙura kuma da siyasa a wannan lokacin. To inda wani abu kuma da za a fito da siyasa sai a fito da shi. To kuma wani sa'in akan samu wato ɗan wato bambanci na fahimta wajen wato sadarwa, magana ko yadda za a gudanar da magana. To ita ma duka abu ne da ya kamata, aiki ne irin nawa in tabbatar da cewa an samu wannan wato ma'amala mai kyau, an inganta ta, an samu fahimta, an samu yadda za a rinƙa yi wa juna uzuri in an samu abin na uzurin, yadda za a samu a fahimci cewa to wannan abun fa dukkaninmu mun je ne mun sai da kanmu a ma'aikata na 'yan Najeriya, wanda muka yi wa mutane alkawari ku zaɓe mu don mu zo mu bauta muku, yi muku aikin ku. To in ku haka ne, duk abin da ya jawo ko da akwai ɗan tangarɗa, sai a samu a zauna a samu fahimta, don a samu kar shi abin da aka zaɓe mu mu yi, wanda shine yi wa mutane aiki, ya zama ya samu naƙasu. To wannan shine dai muhimmin aikin namu, kuma ina ganin alhamdulillah Za a samu wannan.
To, kamar yadda ka ce, rashin samun wannan fahimtar tsakanin wannan rashin biyun za ga cewa yana iya kawo wato a rangwame a fannin wato a tabbatar da kuduri ko kuma a ga cewa wata doka ta zama doka. To, a yanzu da ka samu wannan mukamin, shi akwai wani tsari da kake son ka bi na daban da waɗanda suka riƙe mukamin kafin kai a suka bi da kake ganin cewa zai tabbatar da mu'amala mai kyau tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar wakilai?
Eh, to alhamdulillah, kin san kowa da yadda yake tahowa da tsarinsa. Wataƙila tsari na zai ɗan bambanta da wanda suka tafi, amma yawanci ɗora ake. Kin san shi aiki ci gaba ake yi da shi. Wato wanda suka riƙe wannan mukamin kafin ni sun zo sun iyaka ƙoƙarin su sun tafi. To ni ma zan yi nawa kafin tafi, wani kuma Allah ya bashi dama ya yi. Amma sai in duba, sai in ga a abin da suka yi wanda zan ɗora a kai, sai in ɗora a kai. Wanda kuma nake ganin watakila saboda lokaci yana tafiya da canji, I mean, komai yana tafiya da lokaci. So haka wani abun canji lokacinsu daban ne da irin na wancan lokacin. So haka sai ka bi da shi akan yadda izo da kuma lokacinsa. Sai ka ga watakila yadda za ka bi masa ba haka aka yi a da ba, don da wato yanayin ko launin ba irin na yanzu ba ne. To a kan wannan sai in ɗora. Kuma ni na yarda cewa abin da ya fi komai mahimmanci a cikin wannan tsarin shine dangantaka, tattaunawa. To idan dai za a samu dangantaka da tattaunawa, to insha Allah za a samu fahimta. To idan da an samu ɗan wani kuskure na wannan, ni ina ganin abin da ya kamata in mai da hankali a kai kuma in nemi goyon bayan su 'yan majalisa a kai shine mu samu fahimta. Kar a bani da sani na sani, kar kuma su ma in ba su da sun sani. To mu zauna mu tattauna, sai mu ga ta ya za mu yi, wanda shine aikina, mu haɗu mu yi aikin da zai al'umma za su amfana. Kuma ni in tabbatar cewa akan wannan dangantakar na tabbatar da shi principal ina, wato shugaban ƙasa wanda shi nake wa aiki, an fahimci matsayinsa, ba a kuma yi wa matsayin nasa rashin mummunar fahimta ko rashin adalci ba. Shi ne magana. Duk sanda aka kawo abu, a fahimci me ake nufi. Don idan aka bar siyasa ko rashin fahimta, to sai a yi wa abu mummunar fahimta, sai kuma a yi masa mummunar wato aiki a kai. To wannan shine abin da ya zama wajibi ne a kaina. Kuma zan iya kawo ƙoƙari na in tabbatar na shawo kansu, in tabbatar na tuntuɓe su, na yi lobbying ɗinsu don su fahimci abin da shugaban ƙasa yake so da gwamnati take so, kuma su taimaka don mu tabbatar da hakan wajen yi wa al'ummar Najeriya aiki. Kuma wannan bai hana su su zo da nasu fahimtar ba, wacce mu ma an suka zo da shi muka fahimci maganar da suka zo da ita ko gyaran da suka kawo babu shakka zai taimaka wa ƙudurinmu, to daidai ne mu ma mu karɓa, mu nuna a gwamnatance mu ce ok, to mu ma mun yarda da wannan. Kamar yadda ake yin harkar budget, kamar yadda kika sani, an kawo budget, ai 'yan majalisa sukan ce to su a fahimtar su wannan budget ɗin ya kamata a sami gyara a nan, a sami gyara a nan. To daidai ne, kuma suna yin abin da ya kamata ne. To ya saura da me sai a duba a ga shawarar da suka kawo based on su ma nasu aikin da suka yi na wato bibiya, tunda aikin ɗan majalisa ne banda yin doka ya bibiyi al'amarin gwamnati da irin abubuwan da suke a nasu aikin da kuma aikin da suka yi na wakilci na al'ummarsu da nuna irin buƙatar al'ummarsu a gwamnati ce. To duk wannan su ma aikinsu ne kuma suna da dama a kai. To sai mu duba mu ga inda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda a samu ci gaban al'ummar Najeriya.
To masha Allah, bari mu da gani ko dai da ka mana bayani, kai ma jigo ne a jam'iyyar APC. Muna son mu magana akan wannan fannin, shin wasu irin tanaje-tanaje zaka iya cewa wannan wato jam'iyyar APC ta yi wa 'yan Najeriya har idan ta samu ta ci nasara a zaɓe, babban zaɓe mai zuwa?
To alhamdulillahi, ni dai ɗan jam'iyya ne, ƙaramin ɗan jam'iyya. Amma abin da na sani shine tanadin da muka yi, ɗorawa za mu yi ko ƙarawa za mu yi ko ci gaba za mu yi, ya danganta da yadda kike son ki fahimci al'amarin akan abin da muka faru daga 2015 kawo yanzu, wanda kuma a kansa shugaban ƙasa da jam'iyyar APC ta saida wato shugaban ƙasa da 'yan takarkarinmu na gwamnoni da 'yan abin a ƙasar gabaki ɗaya, na cewa mu fa aƙidanmu ko kuma mu shirin da muka yi wa 'yan Najeriya ko tanadin da aka yi wa 'yan Najeriya, musamman a wannan ɓangare uku da shugaban ƙasa yake magana na wato a Na farko dai tsaro, tabbatar da tsaro. Tunda kowa ya sani idan babu tsaro a ƙasa babu abin da zai tabbata. Tsaro shine ma ginshiƙi ko wato abin da ake gina komai a kai, kuma wanda shine babban aikin kowace gwamnati. Da kundin tsarin mulki shi kansa ya faɗa cewa wato gwamnati ba ta ansa sunanta ba sai ta tabbatar da tsaron al'ummata. To akan wannan shugaban ƙasa yake ta magana. Na biyu, yana magana akan ci gaban tattalin arzikin 'yan Najeriya, saboda 'yan Najeriya su samu aikin yi, su samu ci gaba, a samu walwala, a samu ingantacciyar rayuwa. Abu na uku kuma shine yaƙi da cin hanci da rashawa. To shi ma yaƙi da cin hanci nan da rashawa, wato idan ma an samu zaman lafiya, tattalin arzikin ana ta ƙoƙari a kansa, to ba za a samu ci gaba sosai a tattalin arzikin ba da inganci in ba a yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda ana gina ne wa'ansu suna warwarewa, ana tufkar wa'ansu suna warware tufkar. Saboda ɓannar da ake yi da sace-sacen da ake a gwamnatance yana hanawa a samu yadda za a yi a kafa ko a sa kuɗi a inda za a sami gina al'umma da abin da al'umma za su dogaro da kansu, ko su ya taimaka musu wajen dogaro da kansu, ko ya inganta musu lafiyarsu da rayuwarsu, wanda ya haɗa da iliminsu da zamantakewarsu da tsaronsu da wato walwalarsu da abin da ma su yi su gina rayuwar, musamman harkar wato gina abubuwa, titi ne, harkar ruwa ce, harkar lantarki ne, harkar lafiya ne, harkar ilimi ne, harkar noma. Duk inda gwamnati take dubawa take sa kuɗi don wato al'umma su amfana, idan aka bari ana sace kuɗin ba za a samu isasshe wanda za a yi ba, wanda yana daga cikin abin da yake cutar da Najeriya da 'yan Najeriya shekara da dama. To wannan a kansa muka gina kamfen ɗin tun farko, a kansa muke tafiya, kuma mun gode Allah. Allah ya tabbatar da cewa abin da aka faɗa da gaskiya da kishi da zuciya ɗaya ya tabbata, saboda an ga yadda gwamnatin ta yi, me aka yi a shekara 3 nan kusan da rabi ko fiye da rabi zuwa shekara 4 a wajen wa'annan ɓangarori. Kowa ya sani an samu zaman lafiya mai yawa, musamman a ƙasashen arewa maso gabas da kuma a North West ita kanta, da kuma ko ina ma a Najeriya an samu ci gaba sosai a tsaro, wanda a da ba haka ba ne. A misali mai sauƙi, ni ɗan Kano ne, daga jihar Kano na fito. Ba na mantawa sanda a jihata idan aka ce muna da checkpoints ya fi 60 ko 70 ba zan mamaki ba. Duk inda kika je checkpoint ne. Kuma a checkpoints ɗin nan, wato banda a duba mota da abin da yake cikinta, har babur ɗin nan da ke gani na farko aka hana goyo ma, in ka kai kanka babur ma dai ka tura, dan ana tsoron me zaka shigo da shi ka wuce. Leda in kika gani tsoro kake ko bam ne a ciki. Masallatai aka kasa zuwa yadda ya kamata. Makarantu mutane suna tsoron su kai 'ya'yansu. Coci coci mutane suna tsoron zuwa. A titi kamar da gaya miki tsoro ake, balle wani taro. Shi kansa wannan taron da ake na siyasa, PDP ta yi, APC ta yi, PRP, duk jam'iyyun siyasa suke zuwa duk inda suka ga dama a Najeriya suke taro. Ai wannan ya tabbatar da an samu ci gaba na tsaro. Tunda da ba ma manta a nan nan Abuja, a nan nan Eagle Square da aka taɓa sa bomb, ko ina bomb a Abuja ma. Amma alhamdulillah zuwan mai girma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, saboda ƙoƙarinsa na cika alƙawarin da yi na tabbatar da an samu zaman lafiya da tsaro, mun tabbatar alhamdulillah Allah ya nuna wa kowa an samu a nan ɓangaren. Idan kika duba harkar tattalin arziki, me tattalin arziki? Shine ka tabbatar da cewa al'umma sun samu aikin yi, sun samu dogaro da kansu. Babu yadda za a ce babu wata ƙasa a duniya da za a ce kowa sai dai a ɗauke shi aiki a bashi albashi. In fact, kowace ƙasa a duniya ta ci gaba ma, wa'anda suke samun albashi ƙalilan ne akan wa'anda su suke taimakawa su ba da damar samun wato kuɗin da za ka samu ka kula da kanka. Saboda haka irin programs da gwamnatin nan ta shigo da su na taimakawa matasa, na taimakawa manoma, na taimakawa mata masu ƙananan sana'o, na taimakawa masu cinikayya, trading, ta ga su nan dai iri-iri intervention da aka shigo da su wanda yake taimakawa al'umma, wanda an ba wa mutane dubunnai, ɗaruruwan dubunnai a Sama musu aiki, wanda su ma wa'ansu sun samu jari, sun samu ci gaba da har za su iya ɗaukan wa'ansu su ma su ba su aikin yi ko sana'a yi. To alhamdulillah, kin ga nan ma ɓangaren an samu ci gaba. Idan kika duba harkar, wato kamar yadda na faɗa, infrastructure, gine-gine da al'amuran ci gaba, a kusan kowace jiha a Najeriya ana akwai abin da gwamnatin tarayya take yi, ko titi ne, ko aikin ruwa ne, ko aikin lantarki ne, ko aikin makaranta ne, ko aikin lafiya ne, ko kuma ma duka a wani wurin za ki samu da a jihar ana yi. Alhamdulillah, babu inda ba a taɓa ba akan wannan ayyuka, kuma ana gani irin abubuwan da ba ma saba da su ba. Alhamdulillah, kullum mutane da Kaduna zuwa Abuja jirgin ƙasa suke shiga, wanda da ba a san shi ba. Ana nan yanzu kwanan da mutane Lagos zai Ibadan shi za su shiga, da Ibadan ɗin kuma zai tuwon Allah da har Kano, Kano har Kaduna har Abuja, yadda kusan duk jihar da take wannan titin za ta samu. Haka shi ma can daga ƙarshe east za a yi shi har zuwa Maiduguri. To za ki ga Najeriya in Allah ya da lokaci ƙanƙani da wannan gwamnatin, wanda mun san 'yan Najeriya za su ƙara zaɓen mu su dawo da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da gwamnatocinmu na jihohi da 'yan majalisunmu fiye da ma yadda aka yi mana a da, saboda an gwada mu an gani an samu ci gaba. Yaƙi da cin hanci da rashawa ko wannan ai ba mu ma san, kamar ma da ba mu san ana yi ba sai da shugaban ƙasa ya zo, saboda ana ganin irin kuɗaɗen da aka gani kuru-kuru, ba wai ji ba, kuru-kuru ake ɗaukan hotuna, mutane sun tara miliyoyin daloli a wurare daban-daban, wanda yanzu Allah ya tona musu asiri, wannan gwamnatin ta tona musu asiri, kuma ya zama darasu ga wanda ma suke tunanin za su ci gaba da yin haka. Wanda shugaban ƙasa yana nan ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ba zai daina yaƙi da cin hanci da rashawa ba insha Allahu, daga nan har mun an sake yin zaɓe, har kuma ya gama second tenure ɗinsa da yardar Allah.
To masha Allah. Masu kallon idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin Dandalin Siyasa tare da Honorable Umar El Yakub. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da shirin. Barkan da dawa masu kallon mu, har yanzu ake kasancewa da mu, har yanzu muna cikin shirin Dandalin Siyasa tare da Honorable Umar El Yakub. Muna tattauna dangane da yadda zai amfani da makamarsa na gani cewa an tabbatar da kyakkyawan dangantaka tsakanin fadar majalisar wakilai da kuma fadar shugaban kasa insha Allah. To honorable, yanzu wasu irin shawarwari za ka iya bayarwa wato 'yan majalisar wakilai dangane da su yi mu'amala ko su karɓi shawarwarinka dangane da an samu kyakkyawan dangantaka tsakanin fadar shugaban kasa da kuma da fadar su?
To, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, na farko dai kamar na gaya miki, na fara magana da su kuma mun fara aiki da su. Kuma alhamdulillahi akwai da dama daga cikinsu da dama na san su, sun sani tun kafin Allah ya bani wannan mukamin. Wa'ansu ma tare muka yi majalisar da su, wa'ansu kuma na san su duk da ba mu yi majalisar da su ba, na san su as abokai da kuma as 'yan uwa da abokan mu'amala. To shi kansa wannan ya taimaka wajen samun fahimta, saboda wanda ka sani ba rana ɗaya ba, za ka ga cewa kuna da dama dangantaka, sai dai a ɗora a inda ake da ita. To baya na sani insha Allah ba wai ma suna ba su shawara ba, su ma sun fahimci, sun kuma sani kamar yadda na sani mahimmancin kyakkyawar dangantaka tsakanin wato fadar mai girma shugaban ƙasa da majalisar wakilai. Saboda me? Ai duk abin da suka je suka yi alƙawarantawa wato masu zaɓe na constituencies ɗinsu ba zai yiwu ba a kan kansu sai sun dangana da gwamnati. To idan ba a samu kyakkyawar fahimta ba, gwamnati ba ta zama ta fahimce su sun fahimce ta ba, ya za su kawo wa'annan ƙudurarrukan, ya za su kawo wannan gyaran, ya za su nemi wannan shawarar da za su bayar ko ta motion ko ta wani abu ta ga abin da suke son a yi, kuma babu fahimtar da za a yi ta? To kin ga sun san muhimmancin haka. Haka mu ma a ɓangaren gwamnati mun san me kundin tsarin mulki ya tsara mana akan namu damammakin, mun san kuma wanda nasu damammakin ne. Saboda haka tunda mun fahimci haka, mu ma mun san mahimmancin kyakkyawar dangantaka tsakaninmu da su don a haɗu a yi wa al'umma aiki. Mu ma ƙudurarrukan da za mu kawo, wanda muna neman goyon bayan su kamar yadda muke bayani a baya, muna neman fahimtar su yadda su ma suke son in sun yi sun tabbatar, suna neman mu sa musu hannu, shugaban ƙasa ya tabbatar cewa wannan abu ya yarda da shi, ya zama doka. Saboda me? Saboda ya gamsu shi ma abu ne mai alheri zai taimaka wa al'umma.
To fahimta da kyakkyawan dangantaka ita take tabbatar da wannan. Kuma ma daga gwamnatin ɓangaren fadar shugaban ƙasa, wacce shine gwamnati ta tarayya, da kuma ɓangaren majalisa, wanda su ne duka wanda suke zaɓaɓɓu ne mu dukkaninmu, ba kamar ita wato ɓangaren shari'a ba wanda naɗi ne da tabbatarwa daga majalisu. Ai duka alƙawarruka muka yi wa 'yan Najeriya, kuma duka muna son mu cika wa 'yan Najeriya wannan alƙawarruka, saboda muna amana ce ma aka bamu daga mu har su, cewa mun faɗa za mu yi kuma an yarda za mu yi. To don haka ba aka zaɓe mu. To ya zama wajibi a kanmu ashe kenan mu samu dangantaka da fahimtar da za mu sauke wannan alƙawarin wanda ya zama amana a kanmu. To ina kyautata zaton insha Allah duk tunda akwai wannan kyakkyawar sanin ko kuma kyakkyawar fahimtar hakan, to shi zai taimaka a samu kyakkyawar dangantaka.
To masha Allah, da ƙarshe dai yanzu da idan ka lura babban zaɓen ƙasa ta kunno kai, sa'annan kuma 'yan Najeriya suna wato sun riga sun zage dan domin su ma su je su yada kada kuriyarsu su zaɓi shugaba wanda zai mulke su. Shin wasu irin shawarwari za ka iya ba 'yan Najeriya dangane da su zaɓi shugaba na gari?
To alhamdulillahi, kamar ke ce 'yan Najeriya sun zage dantse, kuma abin alfahari ne da jin daɗin ganin cewa kowa yana maganar zaɓen nan, saboda kowa ya fuskanci cewa shugaban da zaka zaɓa ko wakilin da zaka zaɓa shi zai tabbatar da irin gwamnatin da zaka samu. Saboda haka idan 'yan Najeriya yana kishin kansa, yana son kyakkyawar gwamnati, ya kamata lalle ne ya tsaya ya yi la'akari da su waye shugabannin ƙwarai, su waye suke yin alkawari suke cikawa, su waye suka kawo masa zaman lafiya da kwanciyar hankali, wace gwamnati ce take cewa bata yarda a sace masa kuɗinsa ba, waye yake son a tabbatar da ci gabansa, wanda aka yi abin da ba a taɓa yi ba tun da aka kafa Najeriya, a ringa ɗaukan kuɗi ana tura mutum yana zaune yana ganin alert don ya inganta rayuwarsa. To wannan da abu ne da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ita kaɗai ce ta yi a Najeriya. So haka 'yan Najeriya sun san ma waye za su zaɓa, sun san wane irin gwamnati za su zaɓa, wace jam'iyya ce ta kawo musu tsari da ya tabbatar da irin wannan gwamnati, wacce ita ce jam'iyyar APC. Ita nake fata kuma na san cewa ina da yaƙinin cewa 'yan Najeriya sun sani, sun halkantu kuma suna kishin kansu, sun san ciwon dukiyarsu, sun san ciwon ko kishin masu ƙaunarsu, da wanda yake shugaba ne da aka tabbatar da gaskiyarsa da adalcinsa, aka tabbatar da kishinsa a wajen 'yan Najeriya, aka tabbatar kuma mai cika alkawari ne, kuma aka tabbatar cewa ya yarda da doka da oda, don shi mutum ne mai gaskiya, mai yarda da doka da oda a nasa fahimtar da discipline, wanda shi isa ko da abin ma zai affecting ɗinsa ko jam'iyyarsa, ya yarda da ya tabbatar da gaskiya ko adalci akan ai haka. Misali mai ƙarami a gurguje shine zaɓe da aka yi a Anambra State, wanda gwamnan da ya ci ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, kuma President Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa a Najeriya a kuma jam'iyyar APC, kuma duk wani ɓangaren wato 'yan sanda ko soja ko wani mulki in ƙarfa ƙarfafa ne a ƙarƙashin suke, amma bai yi amfani da wannan ba. Hasali ma da shi ɗan takarar ya nuna cewa yana zargi ba za a masa adalci ba in an bar wa'ansu shugabannin tsaro, canza su aka yi don ya samu adalcin, kuma ya samu adalcin, kuma aka zaɓe shi kuma a jam'iyyar APC ba. To wannan ya zama ishara. Wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin ɗabi'arsa da aikinsa, wato abu ne da yake a buɗe, kowa yana gani. Inda za a yi adalci to kowa ya san gaskiya. To zuwa 'yan Najeriya, tunda mutane ne masu hankali, masu kishi, mun tabbatar yadda ma suka fito suka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dama duk shekarun ma da yake takara suke, to in Allah ya da a 2019 sai ya fi haka ma.
Insha Allah, mun gode sosai a honorable da ka samu damar tattauna da mu a cikin shirin. Da fatan idan mu ƙara halartar ka za ka shigo mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu duka duka dai anan zamu jalan zamu yi shirin namu na dandalin siyasa. Kun ji yadda muka tattauna da Honorable Umar El Yakub, wato mataimakin shugaban ƙasa a harkar da ya shafi majalisar wakilai ta ƙasa Najeriya. Mun tattauna da shi dangane da irin wato ayyukan da yake yi da kuma yadda yake ƙoƙarin ganin cewa an kawo kyakkyawan dangantaka tsakanin fadar majalisar wakilai da kuma fadar shugaban ƙasa. Sunana Khadija Yakubu Ajiya, a kasance tare da mu a koda yaushe.